الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 38 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullah. Za mu karanta, za mu gabatar da sharhi akan reshen imani na 27, shafi na 56 insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan al-murabata fi sabilillah, wato shine tsaron iyakan musulmai, tsaron iyakan musulmai. Asali da larabci abubuwa guda biyu, ko dai a ce ar-ribatu ko a ce al-murabatatu. Ar-ribat ko a ce al-murabata shine mulazamatu thagril aduwi, tsaron iyakokin musulmai. Wannan shine abin da kalma ta al-murabata take ma'ana, musamman ta bayanin da shi al-Imam Baihaqi yake so ya gabatar mana a nan. Akwai abubuwa guda biyu wanda mutane da yawa suka jahilta. Abu na farko shine da jihadi da arribat a haɗe suke. Don haka yasa in ka dubi yadda al-Imam Baihaqi ya kawo tsarin wannan littafin, reshen imani na 26 shine jihadi, reshen imani na 27 shine arribat, shine al-murabata. A haɗe suke kuma tun daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan tsaruka guda biyu, da tsarin jihadi da kuma tsarin arribat, Allah da kansa ya tsara su. Ta hanyar jihadi ake kai musulunci sassan duniya. Wani tsari na jihadi shine isar da musulunci sassan duniya. Amma tsari na arribat shine tsare musuluncin idan an kai shi. Wato ba wai idan an kai musulunci kawai sai a bar shi ba. Don haka yasa idan ka dubi tarihin musulunci, za ka samu duk wata ƙasar da sahabban Annabi Muhammad suka kai musulunci, Duk wata ƙasa inda aka ce masu sahabbai sun kai musulunci wannan ƙasan, to har zuwa yau wannan ƙasar ta musulmai ce, har zuwa yau, tun daga zamanin sahabban Annabi Muhammad. Me dalili? Ba wai kai musuluncin kawai ba ne, kai musulunci shine jihadi, tsara musuluncin shine arribat. Abubuwa guda biyu ɗin nan ba yadda za a yi ka raba su. Idan ka raba su, to babu shakka jihadin ba zai yi nasara ba. Don ka kai musulunci ba ka tsare shi ba, ka yi aikin banza. Don haka duk wata ƙasar da aka ce masu sahabbai sun kai musulunci gaba ɗaya, babu wata ƙasar da ba ta musulmai ba ce a yau, sai dai ƙasar Spain kaɗai. Ita kuwa ƙasar Spain, wanda musuluncin sai da ya samu shekara 800 shi yake mulkin wannan sassa, daga yankin Spain har zuwa yankin France, wani sassa ne na Europe. Sai da aka samu shekaru 800 musulunci yana riƙe da wannan sashi, kuma tun zamanin sahabban Annabi Muhammad aka kai musulunci wannan guri. To amma abin da ya sa aka wayi gari kafirai sun amshe Spain a shekara ta 1491, shekaru 534 da suka wuce kenan. Kaga shekara 800 musulunci na riƙe da wannan ƙasan, amma nan baya shekara 534 kawai kafirai suka ƙwace. Amma daga kwacewar zuwa yau sai ka ɗauka ma musulunci bai taɓa zama a ƙasan ba, saboda ta'addancin da aka yi Islam. Abubuwa guda biyu, abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, yankin Turai gaba ɗaya suka yaƙi musulman wannan gurin, ba wai ƙasa ɗaya ba ce. Don haka Turawa na Europe sun ɗauka kamar musulunci bakon addini ne gare su, don haka ba za su bari ya shigo ba. Haɗin kan da aka yi wannan shi ya kawo ga suka yi nasara. Na biyu, nasarar ma ba za ta samu ba in ban da an samu lalacewar aƙidan musulmai. Wannan shine babban makasudi, aƙida ta lalace. Na uku, rabuwar kan musulman duniya. Kaga su zamanin sahabban Annabi Muhammad kansu na haɗe, don haka duk inda suka tinkara Allah yana ba su nasara. Amma da aka samu rabuwan kaifa, to shine kafirai suka samu dama. Waɗannan hadhihi min a'zami asbabi suquti daulatul Andalus. In ana maganan me dalilin da yasa wannan daula ta faɗi, to waɗannan su ne mafi girman sabubba. Don akwai littafai da malamai suka yi ta rubutawa game da yanda musulunci ya yi tashi a wannan yanki da kuma yanda aka samu ganin bayan shi. To za ka ga raunin ba daga tsarin ba ne, raunin daga wajenmu ne. Allah ya samu gane. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara addininsa. Idan ko duk za a bi tsarin Allah, to ba za a taɓa jin kunya ba. Wannan shine duk sa'ilin da mutum ya ga ci baya, kada ya dubi tsarin, ya dubi shi kansa. Tsarin musulunci yana da ƙarfi shekara 1400 zuwa yau, ba irin maƙiyan da ba a gani ba, kuma wallahi duk sun tafi sun bar shi. Saboda me? Saboda tsarin na Allah ne. Don haka babu maƙiyi da yake iya karya musulunci, babu shi. Inda ma akwai shi, to babban su shine Iblis. Wallahi manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ce Iblis ya yi sallama, ya tabbatar an fi ƙarfinsa. To don haka musulunci da kake gani, sai dai kafire abin da zai yi na ta'adi ya yi, ya tafi ya haɗu da mahalicci, amma dai ba wai ya ga bayan Islam ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ka dubi littafan tarihi kamar Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir a mujallar na 9 shafin 656, babban nasara da musulmai suka yi a duniya a zamanin sahabban Annabi Muhammad shine faduwan daular Rum. Lokacin da daular Rum ta faɗi zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda, wannan shi ake ce ma Fathu Baitul Maqdis, domin a duniya babu inda ake ƙoƙarin a ga an mallaka kamar masallacin Kudus, wannan yanki, yankin Filistin. A zamanin Sayyidina Umar Allah ya ba da wannan nasara.
Ƙasar da tafi ƙarfi a duniya ita ce Rum. Sai gashi an waye gari musulmai suke riƙe da wannan yanki, wanda ya auku a shekara ta 16 a watan Rabi'ul Awwal, bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara 5 kacal. Bayan rasuwar manzon Allah da shekara 5, sahabban manzon Allah sun kakkaɓe daular da tafi ƙarfi a duniya, sun gama da ita. Allah ya ƙara musu yarda. Don haka lokacin da aka samu nasara game da yankin daular Rumawa, lokacin da Baitul Maqdis ya dawo hannun musulmai, to kaga aiki ya samu musulmai domin an zo iyaka. Baitul Maqdis shine iyakan Europe da kuma ƙasar Larabawa. Don haka idan aka ce an bar, an kai musulunci an tafi an bar gurin, to ba shakka kafirai ƙarfi za su yi su ga cewa sun ƙwace. To wallahi sahabban Annabi Muhammad da suka sha ɗamara suka koma zama a gurin, zama a gurin wani shi ake ce ma arribat. Sahabban manzon Allah, manyan sahabbai waɗanda suka bar ma sassan duniya suka dawo Baitul Maqdis, a nan suke zama. A nan Allah ya karɓi rayukansu a Filistin. Akwai Ubadatu bin Samiti, akwai Shaddad bin Ausin, akwai Mu'azu dan Jabal, akwai Tamim bin Ausin Addari, wanda shi dama asalin mutumin gurin ne, akwai Abu Raihana, akwai Salamatu bin Qaisar, akwai Fairuz Ad-Dailami, akwai Wathilatu bin Al-Asqa. Sannan akwai wanda Ubadatu bin Samit shi ya riƙe shi, kuma shi ma sahabi ne. Ubadatu bin Samit a nan Allah Maɗaukaki ya karɓi ransa, kabarinsa yana nan a Ƙudus. To yaron da ya riƙe ana kiransa Abu Abdullahi bin Ummi Haram, yar wato ɗan matar Ubadatu bin Samit. Don haka a hannunsa ya girma, shi ma kuma sahabin manzon Allah ne. Shi ne mutum na ƙarshe ma sahabi da ya mutu a yankin Kudus, shi ne na ƙarshe. A nan suka zauna har Allah ya karɓi rayukansu. Me dalili? Saboda tsaron iyaka. In ba a tsare iyaka ba, an yi aikin banza, kafirai za su sake dawowa su ƙwace. Don haka musulunci yake tafiya da abubuwa guda biyu: jihadi, ribat. Jihadi da almurabata. An kai musulunci, a tsare musulunci. Wannan abubuwa guda biyu kenan. To kaga da yawa mutane sun jahilci abin da ake kira almurabata. Abinda kawai suka sani shine jihadi. Ba su san cewa akwai wani abun da kuma darajarsa ta kai ta jihadi ba, shine almurabata. Ba wai ku tafi ku yi yaƙi ba, me kuka yi na tsare musulunci a wannan gurin? To abu na biyu wanda muka jahilta, wato shine mun ɗauka shi ribat ya taƙaita ga tsare iyakokin musulmai kada mayaƙa su kawo hari. Ba shi kaɗai ba ne. Abinda ake ce ma arribat tsare karantarwar musulunci ne gaba ɗayan shi. Duk wata barazana da za ta taɓa shi to ba za a yadda ba. Wanda shine arribat. Kuma duk malamin da yake ta'arifi na kalma ta almurabata, inda wanda yake ya shafi jihadi ne, zaka ga maganarsa ba ta wuce wannan. Misali, a littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, a mujallar na biyu, shafi na 423, Ibn al-Arabi ya ce ar-ribat, abin da ake ce ma ribat, huwa habsun nafsi fi sabilillah, shine mutum ya tsare ransa a iyaka, ya tsare ransa a iyaka, wato ya makansa alkawari zai zauna a iyakar musulmai saboda tsaro an kulli aduwin, duk wani abokin gaban musulunci. Kaga kenan duk wani makiyin Allah ana zaman arribatu a dalilinsa. Saboda ka ana tsaron iyaka ba don kafirai kaɗai ba, har duk abin da zai iya zama barazana ga karantarwar musulunci. Haka in ka dubi bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 9, shafi na 168, Ibn Qudama ya ce athagaru, iyaka shine kullu makanin yukhifu ahlahu al-aduwu wa yukhifuhum. A ƙasan musulmai ina ne ake kira athagaru? Athagaru shine gurin da musulman da ke zama a gurin suna cikin fargaba na abokan gaba.
To wannan gurin shi ake kira as-sagr. Abokan gaba za su faɗo musu, za su iya hallaka su, su amshe dukiyarsu, su yi fyaɗe ga iyalansu, su cutar da rayuwarsu a dalilin Islam. Wannan gurin shi ake ce ma as-sagru. Shine sai Ibnu Qudama ya ce wa aslur ribat, asali kalmar ma ta ar-ribat ai an ciro ta ne min ribatil khayli, saboda ɗaura dawakai a gurin. Saboda a zamanin da babu wani abin hawa da zaka tafi yaƙi da shi mafi girma kamar doki. To dama idan akwai miyagu sai suka ji an ɗaura dawakai 10,000 ko dubu kaza a gari kaza, kaga duk wani ƙaramin mugu gudu zai tsara dawakai a iyaka, saboda me? Kafiri ya sani ana shiri, ko dare ko rana ya faɗo za a yi faɗa da shi. Don haka ya ce li'anna haula yarbituna khuyulahum. A zamanin sahabban Annabi Muhammad suna zuwa irin waɗannan iyakoki su ɗaura dawakai, tunda an zo iyaka ne tsakanin musulmai da kafirai. Musulmai sun ɗaura dawakansu, wa haula yarbituna khuyulahum, su ma kafirai sun ɗaura dawakansu. Kullun yu'iddu li sahibihi, kowa yana zaman jira ko dai a faɗo ko shi ya faɗa. Fasummiyal maqamu bi thagri ribatan, shi yasa aka kira wannan gurin iyaka aka ce zaman jira, wato zaman tsaro, saboda kullum kana zaune ne a cikin shiri. Wa in lam yakun fihi khailun, sai Ibnu Qudama ya ce kar ka ɗauka sai da dawakai ba sai da doki ba. Kaga kenan ko da zamani ya canza a yanzu ba da dawakan ake yaƙi ba, makamai ɗin da ake ji da su, su ɗin ne dai musulmai za su nema. Su ɗin ne musulmai za su nema. Al'imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, ya ce ni a iya karatuna laisa ya adilul jihada indi warribata shay'un. Babu wani aikin da musulmi zai a duniya wanda za a daidaita ladarsa ga wanda ya jihadi da kuma tsaron iyaka. Babu aikin da za ka yi a duniya ka samu lada wallahi mai yawa kamar mutumin da ya yi tsaron iyakan musulmai. Sai ya ce to al'imamu Ahmad ya ce warribatu daf'un anil musulmin. Abinda ake ce ma arribat shine ba da kariya ga musulmai min harimihim, a tsare matansu, a tsare dukiyarsu, saboda musulmai ne, a tsare musu wannan. Sai ce wa quwwatul li ahli thagri wa ahli gazwi, kaga an ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ai in ka lura yanzu da ke mun yi sakaci sai rayuwar ta zama imbalance. Mutanen karkara da ke zama suna noma suna kiwo ba su samu wannan dama, sun taho birni. Idan ka dubi alƙiblar inda aka dosa ba alkhairi ba ne, saboda yadda Allah ya zaunar da mutane kowa da aikin da yake ma al'umma ana amfana. Idan aka waye gari karkaranmu, ƙauyuka da birane, maƙiya ƙauyuka ya zamanto da karkara miyagu sun tafi sun mallake, saboda haka kowa ya gudu ya dawo birni, kaga an yi aikin banza. Bai ya kamata shine a ce an samu haɗin kai na gwamnati, hukuma, hukumomi, a koma ga tsarin Annabi Muhammad. Wallahi idan hukuma suka haɗa kai da sarakuna, aka ba da dama ga masu kuɗi su kawo makamin da duk ake ji da shi a duniya, ai da kuɗi ake saya ko? Ko muna da masu kuɗin? Maimakon muna baro ƙauyuka muna dawowa birni, babu laifi. To amma a sai makami, duk makamin da ake ji da shi a saya, ba a ce ka je ƙauyen ba. Malamai kuma su kama aiki na zaburar da mutane akan ribat. Wallahi da wuya mu shekara arewa ba ta zauna lafiya ba, zai yi wuya. Dalili saboda tsarin Allah ne. Domin idan mutum ya tafi, wanda zai tafi iyakan nan ba don wani zai yi ba sai don me? Sai don Allah. A in ka dubi abin da al-Imam Bayhaqi ya faɗa, al-murabatatu fi sabilillah, a yi tsaron iyaka saboda Allah. Duk mutumin da ya ji irin ladan da za a samu, Wallahi zai taso daga garinsu ya taho iyaka saboda ƙoƙarin ya samu wannan lada a wurin Allah, saboda ƙarfin imani. Ka duba sahabbai da muka ƙirga, manyan sahabbai sun bar Madina, sun bar Makka, wanda a duniya babu bigire da yake da albarka irin gurare biyun nan. Yanzu duk muna tara kuɗi saboda mu je Makka da Madina. Su kuwa ana aka haife su da iyayensu da kakanninsu, amma sun bari sun tafi Baitul Maqdis sai da Allah ya karɓi rayukansu saboda tsaron rayukan musulman Baitul Maqdis. Allah ya samu gani. Falasɗina wannan da kaji ana faɗa da su, wannan dalilin kenan, saboda iyakace tun zamanin da sahabbai sun riga sun bar mana abin misali. Allah ka samu farka. In ka dubi bayanin Ibn Muflih, almajirin Ibn Taymiyya, yana da littafi da ake kira Kitabul Mubdi', littafin fiqh ne a mazhaba ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana a mujallal na 3 shafin 312. Yace ko ka san ladan zuwa iyaka ka taimaka ma matalauta da suke kusa da makiya Allah waɗanda ke cutar da su, ka san ladan shi? Sai ya ce afdalu minal maqami bi Makka. Wallahi ladar mutumin da ya bar garinsu ya je iyaka saboda taimakon musulunci, saboda kariya ga musulman da suke iyakoki, ladan da yake samu ya fi ladan mutumin da yake zama a garin Makka. Ai ka lura, waɗannan fa manyan sahabbai ne muka ƙirga, suka bar Madina suka je suka mutu. Kana tsammanin ba su fi mu sanin darajar Makka da Madina ba? Amma sun bar Makka da Madina saboda me? Saboda sun san ladan da za su samu a tsaron wannan gurin ya fi ladan da mutum yake samu a zamansa a garin Makka. Sai ya ce kamar bayanin ma Ibn Taimiyya ya ce ijma'an duk malaman sunna sun yadda mutumin da ya tashi ya je iyakar musulmai inda barayi ko 'yan ta'adda ko wasu kafirai suke nema su zan barazana ga musulmai saboda kariya don tsaron wannan iyakar, ya ce duk malaman sunna sun yarda cewa ladansa ya fi wanda ke zama a garin Makka. Na ɗaya kenan. Kuma ya ce duk malaman sunna sun yarda. Sai ya ce wasalatu biha afdalu. Yanzu kaga duk hadisai da muke karanta, sallah a Makka ya fi 100,000 a wani gari, sallah a Madina ga ladansa, sallah a masallacin Qudus. Ibn Taymiyya ya ce wallahi in kai sallah a ƙauye inda ake tsaron iyakar musulmai, ladakka tafi wanda ya yi sallah a garin Makka. In ma ka ce za ka ja, sai a ce ma to ka fi waɗancan sabon ilimi. Kaga daga nan mutum sai ya saranda. Ya ce izaktulifa fi shay'in, a zamanin sahabbai idan ana muhawara akan wata mas'ala, idan malaman Madina, malaman Makka, malaman Damascus, malaman Misra, kowa ya ba da fahimta, ba a yanke hukunci sai an yi mai fanzur alama alaihi ahlar sagiri, sai an nemi fatawar malaman da suke tsaron iyaka, saboda su ne ke cike da tsoron Allah, su ne waɗanda suka nuna ma duniya ba abin da suke so banda tsaron addinin Allah. Malamai suka ce fa'innal haƙƙa ma'ahum, duniya ta shaida cewa gaskiya tana tare da waɗannan mutane. Malaman da ke zama a irin waɗannan guraren gaskiya tana gurinsu. Wallahi a zamanin farko haka ne, saboda malamin da zai zauna yana fargaban cikin dare za a kawo musu hari, da rana ne. Akwai mutanen da ba su kwana gidajensu, wasu fita suke su kwana kan itatuwa, wasu a tsaunuka, sai gari ya waye su dawo. Wannan abin fa ba a wani guri ake ba, a ƙasan nan ko mun sani. To idan aka ce ma malami ya zauna irin wannan guri, kai kana tsammanin wannan malamin ba shi da daraja a wurin Allah? Shine sai Ibn Taymiyya ya ce kai wai shin tsakanin abu biyu ma wanne yafi? Halil jihadu afdalu minar ribati amla? Wai da jihadi da ribat wanne yafi ne? Ai kaga shi al-Imam Bayhaqi ya fara kawo mana jihadi kafin ya kawo mana ribat, tsaron iyaka. To amma fa wannan muhawara ce a tsakanin malaman sunna. Wallahi akwai mutanen da suke ganin ba wai jihadi ne yafi ba, zaman tsaron iyakan shi yafi jihadin. Saboda idan ka kai musulunci dan ka tafi kai aikin banza, Tsara musuluncin a gurin shine babban aiki. Shine cewa huwa luzumu sagri wa kullu makanin yakhafu ahluhu min al-aduwi. Me ake nufi da ribat? Yace ribat shine tsaron iyaka musulmai da kafirai. Sai ce ba shi kadai ba, kullu makanin yakhafu ahluhu min al-aduwi, duk wani guri da mazaunan gurin suna tsoron makiya Allah za su far musu, wannan gurin shi ake nufi da arribat, tsaronsa. Sai ya ce to wa afdaluhu, kar ka ɗauka kuma ladan ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Ya ake a gane wurin da ya fi lada? Sai malami ya ce ashadduhu khawfan, inda ya fi tsananin ba da tsoro to wurin ladansa ya fi yawa. Saboda ka inda makiya, inda 'yan ta'adda ko ɓarayi sun fi ƙarfi, to wannan gurin mutumin da ya iya zuwa tsara wannan gurin ladansa ya fi na mutumin da ya tsara wani gurin da haɗarinsa bai kai nan ba. Wala yu'man min zafar al'aduwi biman fihi wastila'uhum. Saboda haka sai malamai suka ce don haka aiki na ribat aiki ne da zaka sa kanka kai kadai. Idan zaka yi, ya zaka yi? La yustahabbu naqlu ahlihi, ba a son ka ɗauki matanka ko yaranka ka kai gurin, a'a, tunda ka zaɓa kai kaɗai zaka je, kai za ka tafi wannan guri ka zauna, amma ba za ka je da iyalanka ba. Me dalili? Ya ce saboda me? Li'annahu mukhawwafun, wuri ne da ake tsoron idan aka yi nasara a kanku to iyalan naka da zuriyarka su ma ko sun shiga wani hali. Wala yu'manu min zafar al-aduwi min fihi, ba mamaki makiya su ƙara ƙarfi su iya cin nasara a kanku, kaga an ci baya. Sai ya zama ana buga misali, malam wani ma ya tafi da iyalansa ga kaza ya faru, ni ba zan je ba. Saboda ka yasa aka ce ba za ka je da iyalai ba, kai kaɗai za ka tafi. Wastila'uhum alal ahli fatahsul bihi mafsadatun azima. Idan aka ce mutum ya tafi irin wannan guri, an kama shi, an kama iyalansa, matansa da yara sun zama bayi, ana cinikinsu, to kaga barna ta yi girma. Shi yasa aka ce kai kaɗai za ka tafi ka bar iyalanka. To wannan shine abin da ake kira arribat. Allah ka samu iya raya shi. To ya kawo mana dalilai da za mu karanta. Dalili na farko, tunda mun ce jihadi da ribat tsarin Allah ne da kansa, kar ka ɗauka wani ne ya tsara, a'a, Allah shi ya tsara. Ina hujja? Sai ce liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah a suratu Ali Imran. Kuma ka san inda Allah ya kawo wannan aya? A ƙarshen sura karkab, sai da aka gama magana. In ka dubi suratu Ali Imran, an ɗauko magana akan jihadi iri-iri, an yi magana akan kafirai daban-daban, kiristoci ne, Yahudawa ne, masu bautan gunki, yaƙin Badar, duka an yi magana akai. Suratu Ali Imran da Allah ya zo ƙarshen suran, maganar Allah ta ƙarshe a ƙarshen suran me ya ce? Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku daure, warabitu, ku tsare iyaka. Yanzu akwai maganar da za ta farkar da musulmi da ta wuce wannan? Allah ya samu iya farkawa. Allah ya ce mu yi haƙuri. Ai dama nasara ba ta yiwa sai an wahala. To amma ya zama tsoro muke tare da shi lokaci mai tsawon gaske, wanda ta kai gaba ma kafiran ba, 'yan ta'adda wanda za su ana ciniki da mutum miliyan 500 miliyan, to miliyan 100 nan, washin ba za a samu bindiga guda 10 da za a samu musulmai da za su tafi ribat ba su da niyyar dawowa da rayukansu ba? Don me za a kai shi ga kafirai? Don me za a kai shi ga makiya Allah? Shi fa Allah ya ce isbiru, kalman farko kenan, ku yi haƙuri. Ya ce wa sabiru, kuma ku daure. Domin haƙuri daban, dauriya daban. Bayan ka yi haƙuri, duk wahalar da za ta zo ka daure mata. Sai Allah ya ce wa rabidu, ku tsare iyaka. Allah ya gama komi, Allah bai cuce mu ba. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku kiyaye Allah. Me ya ce a ƙarshe? La'allakum tuflihuna, ana fatan za ku tsira in kun yi wannan. Yau ai ba mu yi ba, shi yasa ba mu tsira ba. Da mun yi za mu tsira.
Sahabbai sun yi, wallahi sun tsira, sun ba ma duniya misali wanda har duniya ta ƙare ba za a daina mamakin halayen sahabban Annabi Muhammad ba. Saboda wallahi jira suke Allah ya faɗa kuma sai sun yi aiki da shi. Ba sa tsoron kowa, la ya khafuna fillahi lawmata la'im. In ka dubi tafsirin wannan aya, in ka dubi tafsirin, misali tafsirin Ibn Kasir, misalin tafsirin Ibn Kasir ya ɗauko fassaran Al-Hasan al-Basri, babban tabi'i rahimahullah, ya ce umiru, sahabbai an musu umarni ne an yasbiru ala dinihim, su yi haƙuri su riƙe wannan addinin. Haƙurin da Allah ya ce a yi, Allah yana umarni ne a riƙe addinin nan, a daure a yi haƙuri. Saboda me? Allazi tadahu Allahu lahum, shine addini kaɗai da Allah yarda da shi. Duk wani addini in ba musulunci ba aikin banza ka yi. Saboda ka daure da wahalar, wahalar kaɗan ce. Da Allah ya karɓi ranka an gama, wahala ta ƙare. Idan ka yi sa'a mutuwa kenan a cikin imani. Allah ka samu dace. Wa huwa islam. Fala yad'uhu, kar su yadda su bar musulunci, lisarra'a, saboda daɗi, wala lidarra'a, ko saboda wahala, wala li shiddatin, ko dan tsanani, wala li rakha'in, ko dan walwala, hatta ya mutu muslimin. Allah ya ce kar ku yadda ku bar wani abu ya taɓa imanin ku har sai Allah ya karɓi rayukanku kuna musulmai. Wa an yusabirul a'da, da aka ce su yi dauriya, mai ake nufi? Su yi dauriya da abokan gabansu. Duk inda abokin gaba ya kai ga tirjewa, ka sani ka fi shi rabo, saboda kai kana da yaƙini in ma ya kashe ka shahada ce. Idan ya amshe dukiyarka nan ma kuma kafara ce. Ranka in ya ɓaci lada ake rubuta maka, ba ka da asara. Amma shi ya tabbata in ya mutu ta zashi. To wa ya kamata ya yi haƙuri a kai? Ai kai ya kamata ka daure, saboda kai kake da riba. Alladhina yaktumuna dinahum wa kadhalika sin. Sai Ibnu Kasir ya ce to yanda Al-Hasan al-Basri ya faɗa, kadhalika qala ghayru wahidin min ulama'i salaf, haka malaman salaf kaf suka fassara wannan aya. Wannan ayar ba ta da wata mushkila ta wajen bayani, ba ta da wata mushkila. Don haka yasa an samu umarnin Allah kai tsaye a cikin Alkur'ani mu yi zaman jiran iyaka, iyakokinmu na musulunci, mu tsaya mu kare su. Wannan umarnin Allah ne, kuma Allah ya tabbatar sai mun yi hakan ne tsiranmu za ta tabbata. Amma idan mun ƙi, wallahi ba za mu tsira ba. Don haka ba sai ya gaya mana ba, ba sai ya fassara ba, ya kawo magana a ƙarshen sura: ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Kaga sai an hada waɗannan abubuwa sannan sai a samu nasara. To sai mu dawo ga gefen hadisin manzon Allah. Ya kawo mana hujja ta Alƙur'ani, sai ya ce dalili na biyu, wali hadithi Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, saboda hadisin Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi fi Sahih al-Bukhari. Shi wannan hadisin yana Sahih al-Bukhari, yana babu fadl ribat yawmin fi sabilillah. Musamman al-Imam al-Bukhari ya marbabi ga falalar mutumin da ya tsaron iyakar musulmai na rana ɗaya tak. Rana ɗaya ka tafi iyakar musulmai ka yi tsaro, ga ladarka. Hadisin 2735. Sahal bin Sa'idi radiyallahu anhu ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce ribatu yawmin fi sabilillah, a tsare iyakar musulmai na yini ɗaya tak, idan dai an yi don Allah. Sai manzon Allah ya ce khairun min ad-dunya wa ma alaiha, alkhairinsa ya fi duniyar karkab da duk wani abin da Allah ya ɗora a kanta. To idan mutum ya tafi wannan aiki, wani aiki mutum zai yi a wani gari ya sami lada irin naka? Ai shi yasa kaji malamai suna cewa zama a gurin kaɗai ya fi zama a Makka. Saboda idan ana magana cewa Makka za ka samu lada 100,000 kaza, nan fa an ce ka yini ɗaya kurum, yini guda a iyakar musulmai, Manzon Allah ya ce ya fi duniyar nan gaba ɗaya da duk abin da ke kan duniya. Duk wani abin da ke kan duniyar nan gaba ɗaya darajarsa, wallahi idan Allah ya karɓi ranka, kai kanka ka sani, yini guda da kai kurum a wannan gurin, ladan da ka samu ya fi duniyar gaba ɗayanta. To shi yasa sahabbai ba abin da ke gabansu, domin su aljanna suke nema. Aljanna suke nema. Mu ma muna son aljanna, amma da yawa ba ma son wahala. To ita ko aljanna ka'ida ne sai ka wahala. Shine abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Sahabbai da suka ji wannan sai suka gane lallai ba su ci ta zama ba, ba su ci ta zama ba. Ka tafi iyakar musulmai ka tsare na kwana guda kurum, ladanka ya fi duniya da abin da ke kanta. Babu shakka wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Hadisin yana da ɗan tsawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ladan da ake samu. Akwai riwayar da manzon Allah yake karawa da cewa wa mawdi'u sauti ahadikum min aljannati khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Wurin da ma dorina take a gidan aljanna, wurin kurum ya fi duniya da duk abin da ke kan duniya. Shi wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babul gadwa war rauhatu fi sabilillah, hadisi na 2643. Babu shakka akwai hadisai masu ɗimbin yawa, domin akwai ma malaman da suka rubuta littafai akan matsin falala ta tsaron iyaka, littafai saboda aikin yana da lada mai yawan gaske. Misali, mutum na biyu shine Abu Umama al-Bahili. Muka dubi hadisinsa, Abu Umama al-Bahili Sudayyu bin Ajlan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atun tajri alaihim ujuruhum ba'da al-mauti. Akwai mutane huɗu waɗanda sun mutu amma ana rubuta musu lada har tashin kiyama. Yanzu ka duba wancan magana ta Annabi, ka yi ni guda, ladar da za a baka aljanna ya fi duniyan nan da duk abin da ke kanta, ya fi duniya. To wannan bai tsaya ba fa. Manzon Allah ya ce mutane huɗu waɗanda sun mutu amma ana rubuta musu ladan aikin hattashin kiyama. Kaga ba yini guda ba kenan. Wato idan ka je ribat, tsaron iyaka na yini guda ka dawo, to ladan ka kenan. Idan ko ka mutu fa, to daga ranan ana rubuta maka irin wannan ladan hattashin kiyama. To kai ka suranta aljannar wannan mutumin a filin hisabi. Manzo Allah ya ƙirga mutane huɗu, ya ce na ɗaya rajulun murabitun fi sabilillah. Kaji Annabi ya ce number one, mutumin da ya tafi tsaron iyakan musulmai, illa dai abin da ake so fi sabilillah, yayi ne domin Allah. Domin za ka samu ko da soja ne aka tura shi yaƙi da 'yan ta'adda, to me za a samu kenan? Akwai ganima. To kai abin da ya kai ka neman yardan Allah ne, neman yardan Allah. Don haka yasa Annabi duk sa'ilin da ya magana akan aljanna, to sai an haɗa aiki da fi sabilillah. In babu fi sabilillah, babu lada akai. Sau nawa za ka ji labari mutane sojoji ne an tafi an tura su, sun yi faɗa da azzalumai, sun kwato kayan musulmai amma sun rabar. Ai idan aka kawo aka ƙwace kayan ɓarawo, sai a nemi mai shi ko? To amma baka jin ina ganima take, baka ji, shiru. To shi yasa babu nasara, domin duk abin da za mu yi mu cimma nasara sai mun yi shi tsarin Allah. Idan mun yi shi a tsarin Allah, don Allah shi ke ba da nasara, ba mu muke bayarwa ba. Sai manzon Allah ya ce na biyu, man amila amalan ujriya alaihi misla amalihi. To wannan shine sadaqatul jariya. Kaga idan mutum ya gina masallaci, ladan za a yi ta rubuta mai tunda ana ta sallah a wurin. Sai manzon Allah ya ce na uku, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfara fa akharaha lahu ma jarat, fa ajruha lahu ma jarat. Mutumin da ya ba da sadaka, mutumin da ya ba da, idan ka aikata wani aiki da kuma wanda ya ba da sadaka, abubuwa guda biyu suna da kusanci. Idan aka ce ka aikata wani aiki, shine kaman karantarwa, kaman wa'azi, kaman rubuta littafi. To duk sa'ilin da wani ya ji wa'azin, duk sa'ilin da wani ya karanta littafin, to.
To kaga kana samun lada, aiki ne ka yi. Wannan kuma sadaka ce, kayi ne da dukiyarka ba da jikinka ba. Shi yasa annabi ya jera su, man amila amalan ujri alaihi mislu ma amila. Idan ka aikata wani abu ka zan abin misali, to za a yi ta baka lada. Haka kuma mutumin da ya ba da sadaka, ya yi sadakatul jariya, ya tona rijiya ana ta samun ruwa, ya gina masallaci ana sallah, ya gina makaranta ana karatu, to kaga ana ta rubuta mai lada. Sai annabi ya ce na huɗu, man taraka waladan salihan, idan ka bar dan ƙwarai, Allah ka mana arziki da su. Idan ka bar dan ƙwarai, saboda idan ba dan ƙwarai ba, ba wanda zai maka addu'a, ba wanda zai tuna ya dinga maka addu'a, wallahi sai dan ƙwarai, in ji annabi Muhammad. Ya da'u lahu. Hadisin yana sahihu targhib, hadisin 114, yana sahihul jami'i sagir, hadisin 877. Idan ka bar yara, wani yaron ma kafin ka mutu addu'ansa inda za ka ji hankalinka sai ya tashi. Addu'an shine Allah ka kashe baban samu kuɗi. Wani ɗan addu'ansa kenan, fatansa kenan ka mutu ya samu kuɗi. To kaga irin wannan baka bar abin yabo ba. Annabi ya ce ka bar ɗan ƙwarai, shi ɗan ƙwarai ɗin ma fa ba wai za a rubuta maka lada saboda ka bar ɗan ƙwarai ba ne. Shi sai manzon Allah ya ce fa huwa yad'u lahu, in yana mar addu'a ita ce ribar. Idan bai yi addu'ar ba babu wata riba. To akwai hadisin Salman al-Farisi, shine na uku. Ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arba'un min amalil ahya'i, abubuwa guda huɗu ayyuka ne na masu rai, tujra lil amwati, amma ana gudanar da su ga matattu. Nan ma annabi sai ya ƙirga waɗannan abubuwa guda huɗu. Amma hadisin riwaya ta Salman al-Farisi, rajulun taraka aqiban salihan yad'u lahu, mutumin da ya bar yaran ƙwarai suna ta masa addu'a. To ita addu'a da kake gani tana isa ga mamaci. Ko malaman sunna sun ce wallahi addu'ar ɗa ga uba ya fi sadakansa, ko da kuwa sadakan nan tana da yawa. Komi yawan sadakar da za ka yi mahaifinka bai kai a ce ka ce Allah ka gafarta wa iyayena ba, bai kai ba. Duk kuɗinka, addu'a tana gaban sadaka. Don haka in ka dubi duk hadisan manzon Allah, sadaka tana zuwa bayan addu'a ne, ba wai gabanta ba. Don ita sadaka tana da sharuɗa, amma ita wannan addu'a da an yi ta Allah yana karɓa. Shi yasa annabi yake cewa ɗan ƙwarai, kaga ya cimma sharaɗi ne. Na biyu, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin jariya min ba'dihi, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Umama al-Bahili, mutumin da ya bar sadaqatul jariya, to wannan ma yana da babban rabo. Falahu ajru man amila bihi min ghairi an yanqusa min amalihi shay'an, ana rubuta masa lada har abada. Rajulun mata murabitan, sai manzon Allah ya ce mutumin da ya mutu yana tsaron iyakar musulmai, yanmu lahu amaluhu ila yaumil hisabi. Wannan hadisin ma abin da manzon Allah ya faɗa ba wai tashin kiyama ba, za a ta rubuta maka lada zuwa ranar hisabi, ba zuwa sa'ar ƙarshe ba, ranar hisabi. Kaga kenan sai an tashi hisabi za a daina rubuta maka lada saboda tsaron iyaka. In ka dubi fa'idojin suke tare da wannan, taimakon musulmai, tsare mutuncin yan uwa musulmai, tsare addinin musulunci, abubuwa da yawa na riba da ake samu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun allama ilman, da wanda ya karantar da wani ilimi, fa'umila bihi min ba'dihi, idan dai aka yi aiki da wannan ilimi, to annabi ya ce falahu mithlu ajri man amila bihi min ghairi an yanqusa min ajri man amila bihi shay'un. Za a rubuta maka yawan ladan mutanen da suka yi aiki da wannan ilimi. Hadisin yana sahihul jami sagir, hadisin 888, yana sahihu Muslim. Shi ma al-Imam Muslim yayi babi musamman, babu fadlir ribat fi sabilillah, babi da ke bayani akan falalan tsaron iyaka a hanyar Allah. To sannan akwai riwaya ta biyu da ta zo a hadisin Salman al-Farisi. Wannan riwaya ta biyu, Salman al-Farisi ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ribatu yawmin wa lailatin, Idan mutum ya yi tsaron iyaka na yini ɗaya da dare ɗaya kurum, khairun min siyami shaharin wa qiyamihi. Manzon Allah ya ce ladanka tafi na mutumin da ya yi azumin wata guda kuma yana kwana yana sallah. Mutum ya yi azumin wata guda kuma duk dare cikin wata guda ɗin nan yana kwana yana sallah. Manzon Allah ya ce wallahi ladan mutumin da ya yi yini ɗaya da dare ɗaya saboda tsaron iyakar musulmai, ladansa ya fi naka. To ka duba irin wannan. Sannan sai manzon Allah ya ce wa in mata jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu. Idan mutum ya mutu, wannan aikin kuma zai ci gaba da gudana, wato ba a katse ladan ba. Kaga ya dace da waɗancan hadisai. An yi maganan gwargwadon ladanka na tsaron wannan guri na yini ɗaya da dare ɗaya. Kaga annabi ya gaya mana ladar yini ɗaya, to ga ladar yini ɗaya da dare ɗaya. Idan ko ka mutu, sai annabi ya ce ujriya alaihi rizquhu, Allah zai yi ta baka arziki, duk wani arziki da ake buƙata na abinci za ka yi ta samu har ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce wa umina fattana, shine mutum ɗaya a duniya wanda Munkar da Nakiru ba sa ma zuwa gunshi. Saboda ka mala'iku masu tambayan kabari ba sa ma zuwa, bare ma su maka tambaya, ba za su zo ba. Mutumin da ya mutu don tsaron iyaka, manzo Allah ya ce Allah zai amintar da shi daga alfattan, sunansu masu fitina, saboda ba kowa yake tsira daga tambayar da suke ba. Allah ka samu tsira. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, babu fadlin ribat, hadisi na 1913, kuma yana Sunan Tirmizi, umina min fattanayil qabri. Annabi ya ce Allah zai tsare mutum daga masu fitina na kabari su biyu, kaga Munkar da Nakir kenan. Da kuma ba shi ɗaya ba, saboda akwai hadisin Fadalatu bin Ubaid wanda shi ma ya faɗi haka, kamar da Salman Farisi ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mayyitin yuhtamu ala amalihi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu, yana mutuwa an rufe aikinsa. Wato idan ka mutu sai a rufe littafinka, a buga stamp, an gama. Sai annabi ya ce illal ladhi mata murabitan, banda wanda ya mutu yana tsaron iyaka, banda shi fi sabilillah. In dai ya mutu yana tsaron iyaka saboda Allah kurum, ba shi da wata manufa. Sai manzon Allah ya ce fa innahu yunma lahu amaluhu ila yawmil qiyama. Wannan littafin na aikin abu ɗaya yake, ya mutu amma rubuta lada ake har tashin kiyama, in ji manzon Allah. Ka duba darajar musulmi a wurin Allah, saboda ka taimaka wa tsare addininsa da mutuncinsa da dukiyarsa, shine fa Allah yake maka wannan sakayya. Sai manzon Allah ya ce wa ya amanu min fitnatil qabri, ya tsira daga tambayan kabari. Kaga hadisin Fadal bin Ubaid annabi ya faɗi wannan, kuma gashi ya zo a hadisin Salman al-Farisi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4562, na Sahihul Targhib hadisi na 2218, a littafin Aunul Ma'bud. Saboda wancan hadisin na Salman al-Farisi yana Sunan Abi Dawud a mujallar na 7 shafin 128. Mai sharhin yake cewa al-murad, abin da annabi yake nufi, idan mutum ya mutu yana tsaron iyaka ya tsira daga masu fitina. Innal malakaini, mala'iku guda biyun nan, la yaji'ani ilaihi, ba za ma su zo gurin shi ba, wala yaktabiranihi, bare su majarabawa. Saboda haka in mutum ya mutu yana tsaron iyaka, babu mala'ikan da Allah zai tura don a tambaye shi. Ai abin da mala'ikun suke tambaya dama saboda imani ne ko? Za a tambaye ka waye mahaliccinka, waye me matsayin Annabi Muhammad. To duk abin da za a tambaye ka a ce bal yakfi mautuhu murabitan, ai da ya mutu kawai yana tsare iyaka ya samu shaida, ai an gama, ai an gama. Shahidan ala sihhati imanihi, ya samu certificate da ke nuna imaninsa na gaskiya ne. Ka bar birni ka koma daji saboda tsaron iyakan musulmai, saboda taimakon addinin Allah.
Idan ka mutu a wannan guri, waye kuma zai ma tambaya? Ya za a maka tambaya kai musulmi ne bayan ka yi wannan aiki? Ai kaga ya zamanto kamar wato ba gaskiya ba ne addinin. Tunda Allah ka yi wa aikin kuma ka mutu a wannan aiki, to ba a buƙatar ma a tambaye ka a wani addini ka mutu, saboda an riga an san kai musulmi ne. Kuma za ka gani a Faidul Qadir a mujallar na 5 shafi na 44, al-Imamun Nawawi da yake magana yake sharhin hadisin Salman al-Farisi, sharhu Sahih Muslim juz'i na 13 shafi na 61, ya ce to ai za ka gani wannan abin da annabi ya faɗa sai ya dace da ayoyin Alkur'ani. Abin da Allah ya faɗa a suratul Baqara aya ta 154, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Waɗanda suka mutu a hanyar Allah kar ku ce matattu ne. Sai Allah ya ce a rayayyu ne, amma ku ne ba ku sani ba. Ba ku sani ba, saboda ai kai kana gani ilimin zahiri, abin da ƙwayar idonka ta nuna maka shine kake iya gani. To amma wanda ya mutu fa, babu shakka ya shiga wata rayuwa wanda ta saba ma rayuwar zahiri. Lokacin zaka ga yaƙini, lokacin zaka tabbatar da bayanin Allah gaskiya ne. Sai ka bar duniya zaka sani Alƙur'ani bai ƙarya. Wallahi sai ka bar duniya. Allah ya ce kar ka yi tsammanin wanda ya mutu a hanyar Allah matacce ne, ba matacce ba ne. To in ka ɗauki hadisin manzon Allah da ya gaya mana, kowa ya zo mutuwa an rufe littafin aikinsa banda wanda ya mutu a tsaron iyaka. A shi ka kamar rayayye ne, kamar yana da rai, ba a rufe littafin ba, ana ta rubuta lada, ana ta rubuta lada har ranar tashin kiyama. Wannan suratul Baqara, irinta da ta zo a suratu Ali Imran aya ta 169 zuwa 71, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kaga fa Allah ke ta faɗa a cikin Alkur'ani, ko muna karantawa. Kar ku yi tsammani waɗanda suka mutu a hanyar Allah matattu ne. Sai Allah maɗaukake ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Rayayyu ne suna wurin Allah kuma ana ba su arziki. Kaga abincin duniya Allah bai kira shi arziki ba. Abincin aljanna shine arziki na haƙiƙa. Abincin da suke ci wallahi ba mu da irinsa a nan. Kuma Allah ya ce, ka san wani yana ɗauka kamar in ka mutu shikenan abu ya ƙare. Allah ya ce farihina bima atahumullah, suna farin cikin abin da Allah ya ba su, suna farin ciki. Bayan ma suna farin ciki, yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, har ma albishir suke mana mu da muke da rai, suna mana albishir. Har ma wani na sha'awar ya ce kai ina ma a mai da ni in tashi a masallaci a gaban mutanen nan, ba dai sun san na mutu ba, in tashi kawai in gaya musu Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, babu bakin ciki, ina ma in samu wannan damar, amma Allah ba zai bashi ba. Amma wallahi mutumin da ya mutuwa shahada so yake ina ma ya zo ya gaya ma 'yan uwansa, dan Allah duk ku je ku yi kundin bala ku mutu. Abin da zai gaya mana kenan. To amma babu hali, sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadli, suna ta yi mana albishir ga ni'imar Allah, ga falala, wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, suna ce mana Allah bai tauye ladan masu imani. Ba za ka yi ma Allah aiki sannan kuma Allah ya ki biyan ka ba. Allah ka samu iya maka hidima. To shine sai ya kawo bayani na ƙarshe, sai ya ce wal murabata, haka ne ko? Tsaron iyaka tunazzalu minal jihadi wal qitali, ana saukar da shi a matsayin jihadi da yaƙi. Wato yana so ya gaya maka tsaron iyakan nan, haka ne ko? Tsaron iyakan nan matsayinsa da malamai suke ajewa yana manzilatal i'tikafi fil masajidi min salati, yana matsayin itikafi a masallaci. Meye matsayin itikafi ga sallah? Yace to haka matsayin tsaron iyaka yake ga jihadi. Li'annal murabita, saboda mutumin da ya zauna tsaron iyaka, Yuqimu fi wajhil aduwi, ya tsaya ne yana fuskantar abokin gaba, yana fuskantar abokin gaba. Mislu qiyamihi, kamar tsayuwar da yake, muta'ahiban musta'iddan lahu, yana mai shiri, yana mai tanadin haɗuwa da shi a filin yaƙi. Wato asali ya ɗan gutsuro mana maganar al-imam al-Baihaqi ne, bai kawo gaba ɗaya ba. Ka san wannan ba shine cikakken littafin al-imam al-Baihaqi al-Jami'u li Shu'ab al-Iman ba, amma idan ka koma asalin littafin nashi al-Jami'u li Shu'ab al-Iman a mujallar na 6 shafin 138 yake wannan magana. Yace al-murabata fi sabilillah nuzulun min al-jihadi wal qitali manzilatul i'tikafi fil masajidi min as-salati. Asali kalmar da ya kawo kenan, ana aje tsaron iyaka ga jihadi kamar yadda matsayin itikafi yake a masallatai ne ga sallah. Sai ce li'annal murabata yuqimu fi wajhi al-aduwi muta'ahiban musta'iddan hatta idza ahassa min al-aduwi bi haraka aw naqala nahaba. Saboda idan mutum yana tsaron iyaka to bai da bacci mai nauyi. Shi yasa ya ce muta'ahiban a shirye yake, musta'iddan a tanadi yake, saboda haka gyangyaɗi yake baya bacci. Idza ahassa min al-aduwi bi haraka, da ya ji motsin abokan gaba sai ya riki makami kai sai ya ruga, dama abin da ya kawo shi kenan. Aw naqalatin nahaba, sai ya zabura. Fala yafutuhu بالتأهب والإتيان من بعد فرده kama annal mu'takif. Don haka in ka kwatanta da mutumin da ya shiga itikafi, in ka dubi wanda ya shiga itikafi sai zama shi ma kamar haka ne, fi mawdi'i salati musta'iddan, ya zama shi ku da yaushe a shirin sallah yake. Fa idza dakhala alwaqtu wa hadara al-imamu qama ila salati. Idan lokacin sallan farilla yayi, liman ya zo ayi sallah. Walam yashkalhu an ityan al-masajid shagilun. Kaga ba kamar mutumin da bai je masallaci ba ne, sai an kira ka kafin za ka zo masallacin. Shi wannan yana cikin masallacin, mutumin da ke itikafi, don haka jira kawai yake liman ya shigo, ya ma riga liman zuwa. Wala hala bainahu baina salati ma al-imami ha'ilun. Don haka babu shamaki tsakaninsa da liman, ba abin da yake jira sai sallah. To haka mutumin da yake tsaron iyaka babu abin da yake jira sai mutuwa. Wala shakka, shine sai al-imam Baihaqi ya ce babu shakka annal murabata, duk da cewar an kwatanta su tsaron iyaka da itikafi, amma babu shakka tsaron iyaka a shaqqu min al-itikafi, babu shakka yafi itikafi wahala. Ko kai kanka zaka faɗa itikafi ibada ce wanda babu mutuwa a ciki, amma tsaron iyaka ka riga ka sallama, saboda kana iya mutuwa a daren yau ko gobe, amma abin da ya kawo ka kenan. Fa idza kana al-i'tikafu mustahabban manduban ilai, to idan ya zama itikafi muna sha'awarsa, in ji al-Imam al-Baihaqi, muna sha'awar watan Ramadan ya taho mu shiga itikafi. To ga abin da malamai suka ce, tsaron iyaka ya fi itikafi. Sai ce fal murabatatu misluhu, to ai tsaron iyaka kamar shi ne, ya kamata a ce muna sha'awarsa, ya kamata a ce muna sha'awarsa. Kuma in ka dubi waɗannan hadisai sai suke nuna mana cewa annabi ya kwatanta duniya gaba ɗaya da cewar ba ta da kima a gurin Allah, ba ta da kima, ƙillatu ƙimatid duniya. Shi yasa kaga a hadisin da muka karanta, hadisin Sa'ad bin Sa'adin, ribatu yawmin fi sabilillah, kai tsaron iyaka na yini guda a hanyar Allah, khairun min ad-dunya wa ma fiha. A wannan lafazin kenan, amma asali a Sahih Bukhari wa ma alaiha, ya fi abin da ke duniya da abin da ke kanta. Wato kai tsaron iyaka na rana guda, ladan da Allah zai baka ya fi duniyan nan da abin da ke kanta. Wallahi mutumin da ya rasa aljanna ya yi rashi. Allah ka tsare mu. Domin ba a haɗa aljanna da duniya, babu shi. Ƙarshen ta ma da ita duniyar ma la'antar ta Allah yi, saboda ba komai bace a wurin Allah, ba komai bace.
Shi Allah ya fifita lahira gare mu ba duniya ba. Kuma in ka dubi Alkur'ani haka zaka gani, babu inda Allah yake nuna maka ka zabura ka yi ta tara dukiya. A'a, shi abin da Allah ya faɗa ma ai duniyar gaba ɗaya. Misali, sura guda ce da ake kira Suratul Zukhruf. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida, in ba dan ana gudun duniya za ta zama al'umma ɗaya ba, wato duk duniya gaba ɗaya za a kafurce. Sai Allah ya ce me zai yi? Ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa. Allah ya ce in ba dan ana tsoron duniya gaba ɗaya za a kafurce ba, da duk wani kafiri da yake duniyan nan sai Allah ya mai da gidansa ya zama na azurfa, matakalan da ake takawa azurfa, sannan ga an ba shi zinari, gado, kujeru, duk wani kafiri ya zama haka. Amma in ka zo gidan musulmi ko gadon ƙasa ba za ka samu ba. To amma me zai faru yanzu? Ma kafirai saboda suna ganin wahalar da musulmi yake sha suke ganin kamar lahirarsa ma haka ne. To bare kuma a ce maka kafiri ya samu irin wannan ni'ima, kaga mutane za su yi ta ridda, za a yi ta ridda, ce a to ai kafirci kawai shine. Sai Allah ya ce laula an yakuna nasu ummatan wahida, in ba dan dan adam yana da rauni. Kaga wannan ya gwada Allah yana tausaya mana, domin wallahi in ban da haka Allah zai iya sai a ce duk wani kafiri ku bashi arziki. Ko a yanzu ce ai suna cika baki, technology namu ne, ci gaba kaza namu ne. Su sun ɗauka kamar wai wannan shine ke nuna sun ci nasara. A'a, wai duk abin da Allah ya baka a duniya, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid duniya. Duk wannan da zinari da azurfa da technology da duk abin da ka gani daɗin duniya ne. Mai Allah ya ce a ƙarshe? Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira ga masu kiyaye Allah wallahi tafi komi. Lahira ita ce Allah ya zaɓa. Ka dubi ƙarshen wancan hadisi na Sahal bin Sa'adin, manzo Allah ya ce mawdi'u sauti ahadikum, wurin dori na ɗayanku, min aljannati, a gidan aljanna, khairun min ad-dunya, wurin da aka rataye dori na kurum, wurin da aka rataye dori na kurum shi kadai ya fi duniyan nan, in ji manzon Allah. Wa ma alaiha, da duk abin da duniyar ta kunsa gaba ɗaya. Don haka ba za ka haɗa duniya da lahira ba. Allah ya yi ta nuna mana a cikin Alkur'ani shi lahiran ya zaɓa gare mu saboda ya san me ya shirya. Kar ka manta fa duniyar ma tashi ce, duniyar ma tashi ce. Duk ni'imar da kake gani kana jin daɗin ta shi ya tsara. In bai tsara ba, ba za ka ji daɗin ba. To wanda ya tsara ni'imar duniyan yake cewa na lahira ya fi. Wai me kake jira? Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. In ka dawo Suratu Taha, wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya. Me Allah ya ce? Linaftinahum fihi. A ƙarshen ayan, wa rizqu rabbika khairun wa abqa. In ka dawo Suratul Anfali, turiduna arabad dunya wallahu yuridul akhirah. Ku kuna son ku tara dukiyar duniya, ni'imar duniya, shi kuma Allah yana son lahira gare ku, ba duniyar ba. Wanda ya yi duniyar shi yake faɗa mana ya fi son mu da lahira. In ka dawo Suratul Nisa aya ta 77, qul mata'ud dunya qalilun. Kaga nan sai ya ba mu amsa. Babu shakka Allah ya sani duniya tana da daɗi kuma ya tabbatar, amma me ya ce? Daɗin kaɗan ne. Sai ya ce wal akhiratu khairun liman ittaqa. Lahira ta fi duniya alkhairi, amma fa ga wanda ya kiyaye Allah. Sai Allah ya ce wala tuzlamuna fatila, babu wanda za a cuce shi. Don haka akwai wani hadisi da manzon Allah ya ba da misali, hadisin al-Mustawrid al-Fihri.
Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu fana'id duniya wa bayan al-hashri, hadisin 2858. Wato wannan misalin bai kamata ma ya fita hankalinmu ba. Manzon Allah ya ce mad duniya fil akhirah, inda za a ɗauki duniya da lahira a kara su, ga wannan ga wannan, to bari in gaya muku yadda suke. Ka san shi manzon Allah har aljanna ya shiga kafin ma ya bar duniya. Allah ya kai shi ya ga aljanna kuma ya ga wuta. Saboda haka manzon Allah ya ga kowanne don ya kira mu mu iya fahimta. Sai manzon Allah ya ce ni abin da na gani, inda za a ɗauko duniya a kara ta da lahira ta wajen ni'ima, to ga misali. Sai manzon Allah ya ce illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi, ka je rafi ka ɗaga yatsarka guda ɗaya, ba duka biyar ba, manuniya, ka tsoma a rafin, ka ɗaga yatsar, da ruwan da yake jikin yatsarka da na rafin wanne ya fi yawa? Manzon Allah ya ce fal yanzur bima tarji'u. Allah ka ba mu aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.